Madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa muka tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna bai da mutum farkon shirin, kun dai ji yadda muka karanto muku wasu kanun labarai da suka fito daga jaridu daban-daban a wannan safiya. A yanzu kuwa za mu shiga zagaye na biyu, wato tattauna da bako, inda shi ne karɓi bakoncin, duk da ma ba bako ba ne, Honorable Umar Musa Gital, wanda yake masani ne akan tattalin arziki kuma mai sharhi da fashin baki akan al'amura na yau da kullum. Honorable, barkanmu da shigowa na
Barka da abin kotu.
Honorable, barkamu da shigo.
Barka da hajiya.
To alhamdulillah, a Honorable, bari mu fara da kalaman sarkin musulmi wadda a Daily Trust ta rawaito, inda yake cewa ai wato adalci kawai yanzu ya zama siya kawai ake yi a kotuna. Shin me za ka iya faɗa dangane da wannan kalma da yake a dunkule?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Da farko zan ce mai alfarma sarkin musulmi ya faɗi gaskiya. Kuma ya san abin da ya hanga ya faɗi gaskiya. Kuma duk in mutum ya faɗi gaskiya ba zai zama abin cece kuce ba, abin a yaba masa ne. Wato in kana ganin wasu shari'o'i, kai da ba ni da ba lauya ba, ni da ba alkali ba, na riga na san cewa ba haka ya kamata a irin a yanke wannan hukuncin ba. Akwai wani wanda yana sanata yanzu, ko primary election ba a yi da shi ba, bai ma sayi form ba, bai tsaya ba. Wani ya tsaya ya ci primary, ya sayi form, amma aka hana shi. Alkalai suka ba mu wani wanda bai ma sayi form ba. Ta ko'ina ba inda zai halatta ya zamana ya bai sayi form ba fa ya je neman shugaban kasa. Bai sayi form ba, form na shugaban kasa ya nema, ya je ya nema, kuma har alkali bai ji tsoron Allah ba, bai ji tsoron ranar mutuwa ba, ya ɗauka ya bashi. Ina adalci a gurin? Babu adalci a gurin. Na biyu, sai ka ga mutumin da 'yan sanda sun kama shi, sai a sake ce an sake kama shi, a ce ba mun kama ka ba, mun kai ka kotu, ce eh, na fita. Ya aka yi aka fita? Alkali ya saki shi.
Subhanallah.
To irin waɗannan rashin adalci da yake sa wasu ɗaukan doka a hannu. Na ji daɗi da a ce mai alfarma sarkin musulmi ne ya faɗi irin wannan. Kuma na ji daɗi a lokacin nan ne, lokacin da ya kamata a faɗa ya faɗa. Wanda duk mutumin da zai zo yanzu zai shugabanci ƙasar nan ko zai zama gwamna, ya tabbatar wa mutane zai musu adalci kawai. Idan ba adalci ba zaman lafiya. Ba yadda za a yi ka ga mutumin da ya cuce ka an kai shi kotu, yana da kuɗi, an je an sake shi. Shari'a ta zama na kawai na jari ne. To wanda kuma muke tsoro, idan ɓangaren shari'a ya lalace, abubuwan da za su lalace suna da yawa. Kada a yadda ɓangaren shari'a ya lalace. Kada a sa mata kuɗi, kada a sa mata ƙabilanci, kada a sa mata addini. Idan ɓangaren shari'a aka yadda aka sa irin waɗannan. Yanzu institution da ya zama na take da bata da ɓangaranci, bata da magana addini, shine soja. To ɓangaren shari'a da yake neman lalacewa, tunda mai alfarma sarkin musulmi ya faɗa, kuma shine jagoran al'umma wanda tafi yawa a Najeriya.
Ƙwarai da gaske.
Tunda shi ya koka, to yana da dama ya je ya faɗa waɗanda ya kamata su gyara waɗannan abu su gyara. Muna mai mutunta shi a matsayin shugabanmu. Kuma tunda shi ya faɗi wannan abu, dole mu kuma mu tsaya mu kare masa martabansa da mutuncinsa. A tsaya tunda mai alfarma sarkin musulmi ya faɗi haka, hukumomi su tashi tsaye su gyara waɗannan alƙalan nan. An san su wanda suke baza gurbi. Yaushe mutum zai kashe ubanka, ka kai shi kotu, sati 2 ka ga ya fita? Kai gobe ba za ka yadda ka je wani kotu ba, sai ka nemi za ka ɗauki doka a hannu kai ma ka kashe uban wani. To waɗannan abubuwa idan aka ce akwai adalci a ɓangaren shari'a, to za a zauna lafiya. Rashin adalcin nan fa shine kai mu halin da muke ciki. Turawa muna ce ba addini ba addini, amma sun riƙe adalci. Da suka riƙe adalci, shi yasa duk inda ka je kai abin nan ba ka iya cin musu, domin su takardar da suka yi da shi shine tsarin mulki. Tsarin mulkin nan ya fi musu komai. Kana taka tsarin mulkin nan, ko kai waye, sai sun ga bayanka. In aka ki maka, za su fito kan tituna, ba irin titunan mu da za a je ana fasa shagon Malam Abdullahi ba. Za su fito kan tituna su tabbatar cewa an hukunta wannan da ya gagari a hukunta shi.
Na a Honorable, baya ga wannan, mun leƙa jihar Zamfara, mu kalli jam'iyyun adawa, musamman ita jam'iyyar haɗaka ta ADC da take ta kiraye-kirayen shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da ya yanke dukkanin wani ziyara da yake a wasu ƙasashen duniya, ya dawo gida ya ayyana dokar ta ɓaci a waɗannan jihohi guda biyu, jihar Zamfara da jihar Katsina. Menene ra'ayinka akan haka?
Waton ni bani da wannan ra'ayi. Wannan ra'ayi shine a hukunta, a kama, a hukunta su Bello Turji. Waton sun kai matsayin da an samu malaman addini ma na musu kariya. Sun kai su Bello Turji har malamin addini zai iya zuwa ya gansu, ya zauna da su sau ɗaya, sau biyu, sau uku, amma Christopher Musa ba da ikon da zai iya zuwa ya gansu. IG na police ba zai iya zuwa ya gansu ba. Sun kai da wallahi ina sauraron wani malami yana cewa wa'annan kidnappers da ake wai Inyamurai ke yi. Ina adalci a wannan magana? Yan uwanmu ke yi, ka ce a Inyamurai? Ina adalci a irin wannan magana? Har a samu wani wai a ce wai wasu malaman ma suna goma a je a zauna da su, a biya musu bukatunsu. Don Allah, wani irin bukatu ne suke? Zamfara, Fulani sun hana zaman lafiya. Katsina, Fulani sun hana zaman lafiya. Niger, Fulani sun hana zaman lafiya. Plateau, Fulani sun hana zaman lafiya. Abuja, Fulani sun hana zaman lafiya. Kana shiga hanya kana kara kanda da shanu a cikin babban birnin tarayya, ba kai saka faɗa ba.
Amma honorable, akwai rahotanni da suke nuna cewar waɗannan shanaye da ake ta gani, watakila ma shanayen wasu 'yan siyasa ne suke siya suke ba su suke.
Wanda nake gani suke kiwon Fulani ne. Yawwa, Fulani ne. Yawwa, a ce a cikin gari har jikin bila akwai inda ministan babban birnin tarayya ya kewaye da karafa don kada a ci, domin ciyawan nan da suke ci saya ake yi a shuka, a bashi ruwa domin ya inganta gari, amma a su sa shanu. To duk wa'innan jihohi akan an musu rashin adalci ne suka hana wa'innan zaman lafiya. Kuma malamin addini ya fito ya ce a basu, a zauna da su, a biya musu nasu bukatun. To idan kai wa wa'innan ka biya musu bukatu, to ka shirya kowa ya ɗauki doka a hannu ya kafa ƙungiya ya hana zaman lafiya, shi ma a zuwa biya masa bukatu. Wayannan jam'iyya na ADC, shi yasa nake kira kada a dinga sa siyasa a harkan tsaro. Yan uwanmu na ta mutuwa, ana ta kashe mutane, a yi garkuwa da mutane, a kashe su, kuma wai su zauna. Abun tsoro, wai a ce akwai malamin da ya iya zuwa ya je zauna da su. Malamin addini ya je zauna da su, ce ba sau ɗaya ba, sau biyu ba, sau uku ba, ya zauna da su, amma ba a iya ganin inda suke ba. Akwai kuma waɗanda ake zargi suna da mukamin gwamnati, su sauka a mukamin su mana. Shi yasa baturen yake da adalci. Yau bature in ka zarge shi da kabilanci ko da yana riƙe da wani mukami, aka ce yayi wani abu, zai ce ya sauka domin a samu zaman lafiya. To mu kuma ba haka ba, wai a je a sa dokan ta ɓaci. In an sa dokan ta ɓaci, ya yi maganin abin? Ba abin da za a sa dokan ta ɓaci ba ne, a yi amfani da ƙarfin tuwo yadda su suke amfani da tsarin su na cin mutuncin mutane, a yi amfani da ƙarfin tuwo su ma a murƙushe su. Duk abin da zai faru ya faru, a je a yi amfani ba 'ya'yan mutane suke wulakantawa, kashe mutane suke yi, lalata dukiyar mutane suke yi. Dukkan su nan ba wani addinin da ya goyi baya, da addinin Kirista da na Musulunci, wanda su muke da shi a nan ƙasa, sai wanda ba su goyi bayan wannan abu.
Ka yi maganan cewar ana malaman addini, akwai wani malamin addini da ya zauna da waɗannan 'yan bindiga, kamar yadda ka ji daga wajensa, shi ma na faɗa cewa sun zauna da 'yan bindigan nan ba ɗaya ba biyu ba. Haka na akwai wani malami shi ma da na ga suna waya da shi shahararren ɗan bindiga ɗin Bello Turji, yana tambayar sa dangane da tabbacin cewar sulhun na an yi sulhu ne ko kuma daidai makamantansu. Idan har akwai waɗannan hanyoyin da ana iya ganin 'yan bindigan nan za a je wajen su kuma har a kira su a waya ko kuma su kira waya a yi magana da su, shin me zai hana su hukumomin tsaro su bi hanyoyin waɗannan malamai, watakila a iya shawo kama su, su yi dabarun su na jami'an tsaro, wayannan kuma su yi dabarun su na malamai su shawo kan waɗannan 'yan bindiga?
Su malamin da ya je yake cewa gwamnatin ne ta tura shi, to wanda ya tura shi nan yana da alaka da su, ya sauka a mukaminsa.
Ta yaya?
Yaye har yake da alaka da su har zai iya tura wani malamin addini ya je gurin? Duk mutumin da yake da alaka da su, yana riƙe da mukamin gwamnati, ya sauka.
Wataƙila an yi haka don a samu maslaha ne.
Wani maslaha? Don ina kabila na yanzu ina Bajari, Jarawa sun ɗauki makami suna kashe mutane, sai in goyi bayan su?
Bai yi ba.
Don ina riƙe da mukami? In dai har zan iya tura wani malami in ya cewa, to zan ce a je a kashe su ne, domin ran mutanen nan ya fi komai. Ba yadda za a yi don ina riƙe da shugabanci Ina kabilan Bajari, Jarawa sun ɗauki doka a hannu, suna kashe mutane, suna lalata dukiyar mutane, suna fyaɗe da 'ya'yan mutane. Shikenan sai in ce wai ga namban su, ku je ku gansu, ku zai a yi sulhu da su. Akwai wanda ya turo bidiyon yadda ake tura wai kuɗi za a kai musu, ko da yake har yanzu rahoton bai ba ingantacce ba ne, amma ya tabbatar da cewa ga gidan da aka yi, wanda ake zargi kuma mutum ne da zaɓaɓɓe, wanda yake ake alakanta su da abun nan, mutum ne yake da riƙe da mukamin harkan tsaro. Kuma a ce wai ba za a je a bincika? In ni ne, wallahi ina Bajari aka ce Jara sun yi haka, zan sauka a mukamina.
A honorable, ba ga wannan A cikin waɗanda ake ta kawo maganganun su, menene gaskiyar lamari da cewar har wato wani ma daga wani mai mukami daga jihar ka shi ma ana zargin sa da hannu a cikin mu'amala da 'yan bindiga?
Zan sauka. Shi da sun ɗin nan nake ce su sauka.
Na'am, okay, su kake magana.
Eh, su sauka akan mukaminsu. Ran mutane ya fi darajarsu. Ba da za a ce wai kana ka zo ana rasa rayukan mutane. Kai, bari in gaya maka, kabila na a Plateau kawai an kashe su sun kai mutum 150. Ransu. Su ba mutane ba ne? An zo an kakkashe mutane a Zamfara, an kakkashe mutane a Katsina, an kakkashe a ko'ina. Wai a ce wai ana zargi, kuma malamin addini ya ce ya je ya zauna da su, kuma da gwamnati ne ta sashi. Waye gwamnatin nan? Ya faɗi sunan mutanen nan, mu kira mutane a yi zanga-zanga sai mutumin nan ya sauka. Domin ba yadda za a rayukan mutane na mutuwa, ana kashe mutane. Ka je Niger ka ga halin da suke ciki, ka je Zamfara ka ga halin da suke ciki, ka je Katsina ka ga halin da suke ciki. Kuma wai a ce wai mutumin nan ya kankame kujeransa. To za mu ga abin da yake neman in Allah zai bashi, bari mu gani.
A honorable, to kafin na Fatima.
Honorable, mu duba Labour ita kuma da ta fito ta kalubanci karin albashin da wata ainihin shi shugaban kasa ke shirin yi wa masu riƙe da siyasa. A yayin da ita kuma Serap a gefe ta ba wa watan shi shugaban kasa wa'adin kwanaki 7 akan ya dakatar da ƙarin musu albashi. Shin ya ga kalli wannan al'amarin?
Wannan wani son kai kenan Labour take yi. Ita aka ƙara mata? Watan ba ku san albashin ɗan siyasa ba ne. Wallahi inda za ki je ki wuce ki ga gidan wani ɗan siyasa, ki ga taron jama'a. Idan ba a ƙara masa ba, a cikin kuɗin al'umma zai ɗiba ya yi. Duk da suna satan. Duk da suna satan. Amma ba masu sa ka sata sai wanda daga an baka mukami a zo gidanka ana maimakon a yi ta maka addu'a Allah sa ka gama lafiya, a duk zuriyanku gaba ɗaya idan wani ya karye a farce, kai za a ce ka yi duk wani abu kawai. Kuma a ina za ka yi? A kuɗin nan da aka baka amana na al'umma shine za ka ɗeba. Idan 'yan uwa za su dinga barin mutum, yanzu akwai wani gwamna, tsohon gwamna ne, akwai masu dariyan shi a cewa ya yi gwamna shekara 8, ya yi kaza, don Allah ku gan shi yanzu. Wato ya zama wani tsani ne na wato shi da ya je ya bai ɗeba ya tara wa kansa ba. Me yasa ake yin irin waɗannan abu? Ƙara albashinsu ba laifi ba ne. Ba inda za ka yi ka ce wai don an ce a ƙara wa mutum albashi ka ce wai ya yi laifi. Amma abin a ce ƙarin ya zama na ƙarin ya wuce hankali, ya wuce hankali, ka ce hankalin mutum ya wuce ɗaukan wannan ƙarin, to shine za ka shugaban ƙasa fa, bari gaya miki, alkalin alkalai ya fi shi albashi, Senate president ya fi shugaban ƙasa albashi, shugaban ƙasa, gwamna, chief judge na jiha ya fi gwamnan jiha albashi. Saboda menene? An ɗauke musu wasu nauyi, abinda za su kashe kuɗin, kin ga suna gidan gwamnati ne, ba biya suke yi ba. A ta duk ruwan da za su sha duka yana cikin kuɗin al'umma ne, wanda kuma ba yadda za ka yi, tsarin mulki ne ya ba su wannan, ba wasu ba wa kansu ba ne. To shi yasa albashinsu ya yi kaɗan. Amma a ƙara musu, in ƙarin da a ce ƙarin da suka zo suka yi ya wuce hankali, to dole mu ce a dole a ce ya wuce hankali, ba za a yi abin nan ba. Su sai da suke magana cewa sun ba da wa'adi, to ya kuke so a yi? Kada a ƙara musu? Da ku bari ne in sun ce ƙarin, misali a ce an ƙara kashi 400 ko kashi 500, to sai a ce a ya wuce hankali. Amma a ce tun 1999 albashinsu kenan baya ƙaruwa, kuma bukatu na ƙaruwa, komai yana ƙaruwa, a ƙara musu amma kada ya wuce hankali.
Honorable, kana ganin idan aka ƙara musu albashin nan zai hana waɗansu daga cikin su satan kuɗin al'umma?
Ba zai hana ba. Ɓarawo ɓarawo ne, ɓarawo ɓarawo ne, mai tsoron Allah mai tsoron Allah ne, amma ka bashi kada ya samu dalili.
Ba yadda za ka yi ka bar iyalanka da yunwa ka ce wai kada su saci abincinka. Dole ne ka kyautata, kai ka samu ka sauke nauyin, a ba su, a ƙara musu. Kada ki ɗauka cewa wai don an ƙara musu shikenan ba za su yi satan ba. Ɓarawo ɓarawo ne. Dukka ba za ka haɗa gaba ɗaya ka ce wanda yake riƙe da mukamin gwamnati duka mutumin banza ba ne. Wallahi akwai na kirki. Ai akwai ma'in da suka fi satan, shi ne wa'innan daraktoci da permanent secretaries. Ana ganin 'yan siyasa ne kawai, kana zuwa gurin wa'innan ne za su koya maka sata.
A Honorable, baga wannan, mu kalli wato hukumar 'yan sanda inda take cewa za ta binciki jami'anta wajen zargin marawa 'yan bindiga baya.
Wannan yana da kyau. Ina tsammanin ka taba hira da ni a nan, na ce Inspector General ya binciki jami'ansa wanda suke mara wa 'yan bindiga baya in ya tabbata. Domin wani lokaci a rahoton da zaka gani ba haka ba ne. In ya tabbata, in har an samu, wato abin da ke ban haushi, ba a hukunta mutanen a fili. In an kama, a hukunta mutane a fili. Shi Inspector General ya yi ƙoƙari da ɗan lokacin da ya rage masa, watannin da ya rage masa, ya yi ƙoƙari ya yi wannan. Duk wani jami'in ɗan sanda da aka samu yana mara wa 'yan bindiga baya, a hukunta shi. Duk wani mutum, ba ma jami'in 'yan sanda ba, duk wani mutumin da yake da alaka da 'yan bindiga yana mara musu baya, to a hukunta shi. Kuma ya da ka ɗauki amana a baka ka zama kai mai cin amana. Duk jami'in tsaron da aka same shi da cin amana, to a hukunta shi. Kada a dinga bari rashin hukuncin, kamar yadda mai alfarma Sarkin Musulmi ya faɗa, Allah ya ƙara masa lafiya. Duk mutumin da zai zamana ba a hukunci, to shi yake kawo irin waɗannan abubuwa. Kada a dinga duba girman mutum, kada a dinga duba menene nashi. Idan ya taka doka, a taka shi.
Na'am.
Ko ya yake.
Na mu karkare a wannan sashi din da jawabai na shi tsohon shugaban kasa, wato Janar Olusegun Obasanjo, inda ya bayyana cewar wato ya haɗa shi shugaban kasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu da tsohon shugaban kasa marigayi Muhammadu Buhari da zargin cewar sun kasa, sun kasa, sun kuma lalata harkar dimokuraɗiyya a zamanin su da dai makamantansu. Me za ka yi cewa?
A to, shi ya dama shi kullum ba wanda ya iya sai shi. Duk shugabannin nan tun da ya bar mulki, kowanne ne ya kalubalance shi, kowanne ne ba iya ba. Kuma bai kamata ya zama dattijo ya zama irin waɗannan ba. Ya kai ga wanne? Ka taba ji Gowon ya soki wani? Bai kai Gowon ba. Kafin ya yi mulkin ƙasar nan Gowon ya yi, bai kai shi ba. Ga su Babangida duk sun yi shiru, ga su Abdulsalam duk sun yi shiru, su Goodluck Jonathan duk sun yi shiru. Duk abin da za a yi, kada ya dinga cewa wani bai iya ba sai shi. A ka bari in a matsayin shi na dattijo kuma mai gidanmu ne, ka zo ka samu wanda yake kai ɗin, ka nuna musu cewa ga inda fa kake kuskure, ga inda kuma ya kamata ka gyara. A shekarunsa 80 yana tafiya 90 ko 90 da wani, kada a dinga samun irin waɗannan yana fita a bakin dattijo kamar wannan. Ka dinga zama cewa ba komai kai ne ka iya, wanda bai yi irin naka ba bai iya ba. A'a, kowa yana da iya, kowa da irin yadda yake gudu. Wani yana gudu da karkace, wani yana tafiya a santa. Kai ka dinga nuna kuskuren masa, ka ce guri kaza ya kamata a gyara. Mulki ne ai, in ma sun bata, Allah zai kawo mai gyarawa. Duk yadda ka yi, dole sai an zage kan dama kana mulki. Kuma ka dinga yadda da suka. Duk mutumin da Allah ya bashi shugabanci irin na dimokuraɗiyya, to ya yadda cewa za a soke shi, kuma ya yadda cewa zai yadda da suka. Amma in ka ce kai ba a isa a soke ka ba, to baka zama cewa kai kana dimokuraɗiyya ba. Dole ka dinga yadda da suka, amma suka ya zama mai ma'ana, ba na cin mutuncin mutane ba.
Na'am, na ga Fatima
kaman. Honorable, ya ka kalli labaran da yake ta yawo a jaridun safiyar nan da yake cewa majalisar dokokin jihar Benue ya yi murabus, sun canza sabon kakakin? Shin ya ka kalli wannan?
To, jihar Benue wato tana daga cikin jihohi da ke mulki da kabilanci. Wato abin da yasa na faɗi haka, idan yau in kai ba Tibi bane, ina zamani ko gwamna ba za ka iya zama ba ko abin nan. To amma wannan kaman internal abu ne wanda ba bai kamata mu shiga ba. To amma tun da kin tambaya, watakila akwai, tun da ni ban samu rahoton ba, watakila akwai kuskure ko laifin da ya yi na aka cancanci a canza shi. Amma akwai canjin da gwamna ne baya son ka kawai. Kana yin abu mai kyau amma gwamna baya son ka, to yakan iya faruwa da irin waɗannan. Amma abin da ban san me illan shi ba, bai kamata in zo nan in ce ga dalili ko ga dalili ba. Amma da a ce na samu cikakken rahoton menene ya faru, to zan iya faɗa wa mutane. Amma jiha ce wanda Take da ƙabilanci, wato dukkan mutum in ba kai Tibi bane ba za ka iya zama gabana ba. To kaga wa'innan jihohin suna nan. Haka ma jihar Maiduguri, dukkan ka da abin nan ɗinka, ba yadda za ka yi in ba Babarbare ba ne ka zama gwamna, saboda an yi programming ɗinsu a haka suna. To wannan kabilancin da shine za a cire a mai da shi gefe. Yanzu kamar Maiduguri, a ce ko Shuwa Arab ko Babur ko wa'ina wani ya zo ya yi gwamnan a gani, wataƙila ma sai kun ga canji, tunda ɗan jiha ne, ba yadda za a yi a takura guri. Haka Benue, ku bar Idoma ko Igatu ko Agege su zo su yi su ku gani ina ne matsala yake. Ba ku zama 100% kamar Inyamurai ba. Ba yadda za ka haɗa na Inyamurai ka ce kabilanci, saboda 100% su ne, 100% su ne. To wa'innan da ba 100% ba, yanzu Benue za ki samu Tibi sun kai 60%, sauran ƙabilu 40. To 40 nan ku bar su, kuma ku zo ku mara musu baya a gani. Haka Maiduguri, Borno State, yawanci za ki ga akwai Bura, akwai Shuwa, akwai wasu ƙananan ƙabilu, kare kare su menene, duka suna nan a gurin. Su ma a bar su su zo su yi, sun kai ko 30, irin 30 to 40, su ma a bar su su ma suna fito da sanata. To a bar su su ma su zo su yi. Amma duk jihar da take da wannan ɗora ƙabilanci akan mulki, to shine za ta dinga samun matsala. A bar yanzu ka fito a Benue kai ba Tibi ba ne, ina tsammani kana wasa ne kawai, don ba za su ma zaɓe ka ba, saboda kawai sun ɗauka jihan kawai Tibi ne zai iya zama. Yawwa, haka Maiduguri za su ɗauka kawai in ba kai Babarbare ba, ba za ka bai kamata ka zama gwamna ba. To irin waɗannan abun da an cire shi, kamar yadda nake faɗan cewa a daina maganan arewa kudu a mulkin Najeriya, a dubi mutumin kirki kawai, a bar maganan fati, a dubi mutumin kirki. Yanzu ka ji wani arewa an danna arewa, to arewa nan shekara 8 muka yi. Wannan ya zo shi yana fifita nashi. To me ya kawo haka? Saboda an maida mulkin cewa ɓangaren can da ɓangaren nan, kowanne ya zo bari ya fifita nashi kafin mulkin sake dawo. Amma da an bari kawai a zaɓi ɗan Najeriya ne, a zaɓi ɗan Najeriya kawai ya zama shugaban Najeriya ne, ba ruwan kabilancinsa ba. Inda Goodluck Jonathan ƙaramin kabila ne da ya zo ya yi, kowa ya ga bambancin Goodluck Jonathan da wasu ta wajen yadda ya raba mukamai. To ya kamata in ka zo kana shugabanci, yanzu kamar mu a Najeriya, mu kuke kira ƙaramin kabila, ka zo ka zama shugaba, to ya kamata ka rungumi kowa, a cire maganan kudu, a cire maganan arewa, a dubi mutumin kirki, ɗan arewa ko ɗan kudu ko husband and wife. Aka ga waɗannan in aka zaɓe su fa za su taimaka wa ƙasan nan, to a zaɓe su, a bar maganan kudu, a bar maganan arewa. Kudu da arewa ne ya sa ƙasan ta kasa ci gaba. An zo kawai wai wannan mun shekara 8, wa'annan su shekara 8, wani ƙasa ne mun rabu ne? A bar kawai ɗan Najeriya ya fito ya yi. A arewa ma akwai ɓangaren da in ka fito ba za ka yi ba. A arewa akwai yanzu akwai wanda suke sa Kashin Shatima a gaba kawai don ba ya fito ɓangaren su bane. Kawai problem ɗin da Kashin Shatima ya samu, ya fito North East, kuma ƙaramin kabila a Najeriya, bare bare ba su kai manyan kabilun ba. Amma a arewa kan za ka ce ƙaramin kabila ne, amma a Najeriya ba za ka ce babban kabila ba ne. To akwai masu attacking ɗinsa saboda kawai ya fito a wani ƙaramin kabila kuma arewa ta gabas, wanda duk ba a duk gwamnatin nan za ka samu ba a yanzu ka dubi budget, ka dubi aikin da aka mana. In ba Allah ya taimake mu irin su Danjuma Goje, sanata dattijo kamar shi, yana tashi yayi magana ba, duk wa'annan sun yi shiru, sai dai suna maka magana Natasha. Ga Natasha a gurin ku, ba an ware ba a muku aiki, kuna gurin a ce ba abin da za a yi muku, kuma kuna zaune kuna cewa kuna wani magana can wanda bai shafe ku ba. Ku tsaya ku yi inda Danjuma Goje yake, wannan dattijo, Allah ya saka masa da alheri. Ku tsaya ku duba ku gani me aka yi wa arewa ta gabas. Ni dan gurin na fito, ba yadda za a yi a ce an bar wannan yankin kawai kuma mu zauna muna zuba ido, mu zauna shikenan, ga dan yankin mu yana vice president, ana sa shi gaba, mu ma mu zuba ido. Duk da bana son kabilanci a wani abu, dan Najeriya dan Najeriya ne. Yau in Ojukwu ya fito, na ga Ojukwu zai yi mini abin kirki, shi zan zaɓa. Ba wanda zai zo ya ce mini ko ka fito a ƙauyen Gital ne na ga baka da adalci in zaɓe ka. Sam, zan zaɓi wanda zai yi wa adalci wa ƙasan nan, Ta zauna lafiya, kuma kowa ya zauna ya ji daɗin zama a ƙasan.
Na'am, to wannan haka yake. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaban za mu je hutun ɗan takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ba ku damar shigowa domin ku tofa albarkacin bakin ku. A dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin na sharhin jaridu wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. A yanzu kam za mu shiga zagaye na ƙarshe, wato a ba ku dama domin shigowa cikin shirin. Ga lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗin ku, kuna iya kiran mu domin shigowa cikin shirin ku ba da taku gudumar. A Honorable, barkanmu da dawowa.
Barka da.
To Fatima, barka da dawowa. Ga mai kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Abakar Dan Hausa, mutanen Kontagora, barka da shigowa. Na'am.
Malama Fatima dai ni na ga ta bace kwana 2 yau din fata, amma dai sai dai ta canza wurin aiki.
Ba dai a jihar Niger ba, don saboda gwamna da bai bari. Don an yi taro ya hana 'yan jaridu su yi magana, ya ce kuma duk wanda ya daga murya da duk abin da ya same shi ya ja. To kaga dole su canza wajen aiki, ko da ba za su canza aikin jarida ba. Saboda bam ya tashi har guda biyu da gwamna ke taro a don kunya. Alhamdulillah, bari je a gurguje akan maganar tsaro. Ni a kwanan kullum mamaki nake yi, har ana muna ganin duka a cikin harkar mulkin ga babu matasa a ciki, duka da ne. Wai har a ce za a ayyana dokar ta ɓaci a jiha, harka ta rashin ilimi. To wai idan an yi jihar Katsina da jihar Zamfara, to wai ya aka yi da Niger, ya aka yi da Sokoto? Ko kuwa shi dokar ta ɓaci daga nan wurin a kora su wani wuri ne ake nuyi kafin nan waɗanda su zara za a sake mai masu. Kamar ma kira da ake ga muna ma bata maka mu lokaci da muke kira ga Bello Turji don Allah ya yi haƙuri. Ba Bello Turji ne abin ba haƙuri ba, gwamnati ne abin ba haƙuri, don ita ke yi kuma ita za a yi. Da jami'an tsaro su ya kamata mu ce zuwa Allah su yi haƙuri. In laifi muka masa ko yanzu mu ai mun horo, don Allah don Allah da su yi haƙuri. Saboda ban ga dalilin da za a ce wa Bello Turji wai ya yi ƙaryan gwamnati ba ne, mu mun sani. Ka san ba a cewa ga wai ga sheda ne wai sai dai wanda aka bari. To haka na ɗauka. Dan ban san dalilin da za a ce ga jirgi ba. Yau da ka ga jirgi aikin ka ya kare. Mu yanzu a wurin mu a inda nake a Mariga Local Government, Abdul Fatah, yanzu yau sati 3 sun daina an san kuɗi ga kowa, sai dai su kira su ce ba mu so mu ci amana ku, wannan mun kashe su. Iyaka abin da suke gaya mana kenan. To saboda haka mu kukan mu amma ya riga ya kare. Iyaka dai mun bar su da Allah. In dai muna da haƙƙi, in dai jinin da suke sa ana zubowa muna da haƙƙi, to mun bar su da Allah ya saka muna a kansu. Ina muku fata alkhairi, ban Allah tashi kula lafiya.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. To Habu Kanti Sauki, barka da shigowa.
Haji Fata, barka da safiya, barka da ƙoƙari. Ina ma aboki aiki Fatima barka da kai da ƙoƙari, ina mata fatan alheri, ba ko kuma Allah ne da shi gida lafiya.
Amin ya Allah.
To mun ji sharhin kanun jaridu, wata kan abin da ke faruwa gaskiya na yan ta'addan nan. Abdul Fata, ya wuce duk inda baka tunani. Akwai magana da ban taɓa muku ba. Kaga kafin jihar Katsina nake gani irin wannan da zamu da ke da abin da ya faru a Sokoto da Zamfara.
Na'am.
Ina da tabbatar maka ni ne mutum na farko wanda aka fara ma kidnapping a jihar Katsina, kakafin jihar Katsina. Ni ne mutum na farko wanda aka fara ma kidnapping a jihar Katsina. Kuma rundunar 'yan sandan jihar Katsina gabaki ɗayanta sai da hankalin ke tashi. Ni Habu Oga kenan. Kuma mutanen nan cikin ikon Allah sai da Allah ya bayyana da mutanen nan, aka kamo waɗannan mutanen da suke min wannan kidnapping din. Kuma aka je aka kamo su, kuma aka gurfanar da su ga shaida fatakin 'yan sanda. Ya san suna ji na, kuma sun san wanda yake magana da su a yanzu haka. Amma abin ban mamaki, wa'annan mutanen tun da muka je muka ba da statement, aka kwaso mashinan su da matan su. Ina mai karanci maka da Allah, shekara 11 kenan har ya zuwa yanzu ban san a inda wannan tuntun ya kare ba. To kaga matsalar tsaron nan, kar ma a zargi kowa, mu ba zargin da muke yi, gwamnati ce take yin wannan abu. Saboda haka ya kamata gwamnatin tarayya, ko ba komi da akwai sakayya ranar gobe kiyama, kuma akwai tashin alkiyama. Ko kai Kirista ne, ko kai menene, ko ma wani addini kake, to dole sai Allah ya tambaye ka akan kiwon da Allah ya baka akan wannan abin, don Allah ya hana zalunci. Kuma akan kowane addini, na Kiristanci ne ko na addinin Musulunci ne, an hana zalunci. Shin haka nan kawai a zo a yi ta kashe mutane ba dare ba rana, haka ake ta fama da shi? Ai ban taɓa muku wannan bayanin ba, amma na ce da yau dai zan fito in gaya muku wannan abun. Amma ina mai rantsi maka da Allah, ni ne aka fara maki da nafin kafin jihar Katsina gabaki ɗaya. Amma har ya zuwa yanzu ba cewa ga inda fim nan ya kare ba, ga inda fim nan ya kare ba. Kuma aka ci mutunci na, ba irin ci mutuncin da ba yi mun ba. Saboda haka ya kamata gwamnatoci su gane cewar talakawa sun san duk abin da yake faruwa, kuma sun san abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan. An gane cewar mutanen nan lallai akwai waɗanda suke ɗaure musu gindi, suke yin wannan kidnapping ɗin, suke azabtar da al'umma. Amma in ba haka ba, wannan abin shugaban karamar hukuma kaɗai ya isa ya dakatar da wannan abin a karamar hukumar, shugaban karamar hukuma. Amma har ya zuwa yanzu gwamna bai iya dakatar da wannan abin ba, kwamishinan 'yan sanda bai iya dakatar da wannan abin ba, yan special police na kasa bai iya dakatar da wannan abin ba, shugaban 'yan sanda, shugaban sojoji na kasa bai dakatar da wannan abin ba. Shugaban kasa yana kallo wani abu yana cina faruwa, kullum ana kashe mutane. To don Allah don Annabi ne da za mu ji? Saboda haka duk abin da suke, duk kuma wani aiki gwamnatin tarayya take yi a yanzu, ya kamata wannan aikin ta bar shi ta fuskanto arewacin Najeriya akan fuskar tsaro. Saboda ai duk aikin da za a yi ai bai kai akan a kare rayukan al'umma ba da jinin nan su da wani aikin hanya da za a yi da kwalta da za a yi, duk a bar su Najeriya gabaki ita koma jihar Katsina da Sokoto da Zamfara su je su tare domin a ga cewa an magance wannan matsalar tsaron da muke fama da ita. Amma in dai ba haka ba, to wallahi tallahi mu muna zargin cewa lallai zargin da muke yi ya tabbata cewa jami'an gwamnatin Bola Ahmed Tinubu su suka ɗaure mu wannan ke zafin sun gindi da ta'addancin nan. Allah Ubangiji mu Allah ya kawo mana shugabanni na gari waɗanda za su taimake mu su albarkace mu, ya kawo mana shugabanni na gari. Ku tashi lafiya daga Oga Abuja, jihar Katsina.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To PRP, barka da shigowa. Barka ka dai.
Haka yake, Mu'azu Shu'aibu Adam, ciyaman na riko na jam'iyyar PRP na jihar Plateau. To bari mu tafi kai tsaye don Hausawa suna cewa inda baki ya karkata ta nan yawu yake zuba. Wato al'amarin matsalar tsaron nan, tsakani da Allah, tsakani da Allah, tsakani da Allah, akwai rashin lura da kuma sanin ya kamata da tuwa shugabanni suke mana. Kuma wannan tsaron ba za mu ɗauka, ni a kullum ina ƙalubalen tsaro, an kira gwamna ne da shugaban rundunar tsaro na jihar, amma kuma ba shi ba ne. Dalili kuwa shugaban ƙasa shine na kolin koli. Yau akwai gwamnan da a Najeriya ya taɓa cewa bai taɓa isa ya kira kwamishina ya ba shi umarni ba, ko ya kira shugaban sojoji ya ba shi umarni ba. Wato harkar tsaron nan da zai kasance yau mutum zai fita a ibada, ko Kirista ne ko Musulmi, a kashe shi, a samar wuta, su fi suna fitowa a harbe su. Amma jami'an tsaron nan kuma a ƙasar nan Najeriya nan damu, wallahi Abdul, akwai matasan da yanzu in aka ce za a ibi 'yan sanda dubu kaza za a cika, in aka ce sojoji za a cika, in aka ce civil defense za a cika. Amma sai muke ganin ita gwamnatin nan bata damu da ta ibi 'yan sanda ko jami'an tsaro domin a kare rayukan al'umma. Yau idan kaga gwamnati za ta ɗiba, za a ce ba kuɗin da za a ba su, kuɗin da za a ibi 'yan sanda, ba kuɗin da za a ibi sojoji. Amma yayin da ake da buƙatar za a canja wa 'yan majalisu motoci, ko za a gyara fadar shugaban ƙasa, ko za a ma shugaban ƙasa sake mai jirgin sama, to an san inda za a je a siyo bashi a ƙasashen duniya ko a bankin duniya. Amma yanzu ka dubi irin ta'addancin da ake yi a jihar Katsina, irin ta'addancin da ake yi a jihar Zamfara, irin ta'addancin da ake yi a jihar Filato. Yau sai mutum ya zo an kama, an tabbatar ɗan iska ne, ɗan ta'addan, ya yi ta'addanci, amma ka ji wai mutum an kama shi an sake shi yana yawo. Yanzu kamar mu a jihar Filato, kullum abin da muke kuka da jihar Filato, wallahi ba komai ya sa jihar mu ake iskancin da aka dama ba irin rashin ɗaukan doka. Yau da za a ce za a hukunta mutum ba tare da nuna ƙabilar shi ba ko magana addinin shi, za a mai hukunci da daidai abin da ya aikata, wallahi tallahi da iskancin da ake a jihar Filato ba za a daina ba.
Muna godiya ƙwarai da gaske.
Mutum zai yi iskanci a jihar Filato, sai a fito a dinga dan kabilar shi ne ko dan addinin shi. To kaga ko irin ta'addancin nan a Najeriya ma inda za a tafi a haka to ba zai kare ba.
To muna godiya ƙwarai da gaske.
Da fatan za a wuni lafiya.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum, Malam Abdul Fattah, da fatan an tashi lafiya.
To barkanka dai.
Da Allah, kana magana da Suleiman Magaji, ɗan asalin jihar Zamfaran Najeriya wanda aka fitar da Suleiman Adebayo mazanin Dure.
To me gudunmawar ka cikin shirin?
To gudunmawa ta, zan dubi jaridun nan dai da suka magana ta akan matsalolin dai na rashin tsaro a Najeriya, musamman arewacin Najeriya. To Abdul Fattah, mu shawarwarin da muke ba gwamnati ko da yaushe wato su ne ya kamata a ce gwamnatin ta kalli harkar tsaro da idon basira, domin ni abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya abu ne wanda ya riga ya ɓaci. To abin da muke so gwamnati ta yi shi ne, gwamnonin nan da ake ba su wa'annan kuɗaɗe na security board, kin ya hana ita gwamnatin ta ware wani jami'i guda, ko na soja ko wani ɗan sanda, ya ce shi wannan jiha shi zai riƙe su a matsayin wanda zai kula da harkar tsaron jiha. Shi kadai baya sa ido ga komai sai harkar da ta shayi harkar tsaron nan. Shi ma gwamna a dakatar da shi ga harkar duk da zai sa wani abu akan harkar tsaro. A'a, ya kalla ya zama ɗan kallo, a kawo wannan shi ya tsare jiha, ya kula da harkar tsaronta. Kuɗin mu da ake bawa na security board da ba a amfani da su wurin aikin nan, a zanki ba shi wannan, shi kuma a sa ido a ga abin da zai yi, abin da zai sha. Wannan mu shi shawarar da muke ba a cikin ƙasar nan kenan.
To muna godiya ƙwarai da
Zai kawo sauƙin Allah da a cikin ƙasar nan. Wannan shine gudunmawa ta, ku tashi lafiya daga Suleiman Magaji.
Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ala Abdul Fata da kai da Honorable, barkanku da safiya, har ma da Fatima.
To mutanen Lagos, barka da shigowa.
Masha Allah, hakika na ji kanun jarida. To ni zan ɗauki jaridan waɗanda suke kiraye-kiraye akan a sa dokan ta ɓaci a wasu jihohi kamar Katsina da Zamfara. To ni ina son tuna musu cewa an taɓa sa wannan dokan ta ɓaci a Yobe da Adamawa da Borno a lokacin Boko Haram. Kuma ana cikin wannan dokan ta ɓaci aka kwashe 'yan matan Chibok. To me amfanin dokan ta ɓaci da yi a wannan wuri? To da haka in aka sa dokan ta ɓaci, an ƙara manna ma mutane bakin ciki ne. Saboda haka in ba za a yi musu magani abu ba, a bar su, Allah zai musu magani. Amma dokar ta ɓaci kusan yanzu kawai ƙara rikita al'amari ne zai. A tashi lafiya, Abdul Fatah, ra'ayi na kenan.
To muna godiya ƙwarai da gaske. Na assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
To Hajiya, ke ne mai kira na ƙarshe.
Na ga kamar lokaci ya kusa, akwai maganganun da yawa.
Na'am, to takaita.
amma magana da Ta farko shine akan magana kullum shekara nawa, Malam Abdul Fatah, muna magana akan tsaro. Inda shugabannin nan suna jin magana mu, wallahi wallahi da ba mu kai haka ba. Wai a ce kuɗi shugabannin ƙasar nan da suke da sojoji da 'yan sanda, civil defense, kai ga sunan jami'an gwamnati iri-iri, a ce wai 'yan bindiga sun gagari wa'annan mutanen, wai har suke cewa wai mutane su kare kansu, su da ba su da komai wanda za su kare kansu. Ka gaya mana, Abdul Fatah, me za mu sa mu kare kanmu? Kullum ana kashe mutane, ana kashe mutane kullum, mamadin ma abin ya sauƙi kullum ci gaba yake. Ba kamar a nan jihar Katsina, kullum wai a ce a yi kasanci da 'yan bindiga, wa'anda sojojin nan, wa'anda shugabannin ƙasar nan suna iko da jiragen sama, jiragen ƙasa, jiragen yaƙi, babu abin da ba su da shi, sojojin ruwa, sojojin ƙasa, sojojin sama, wai a ce wai 'yan bindiga sun gagari mutanen nan. In suna son an ce ma'adanai ne suke ɗiba, su sai su ta ɗiba, mu su ban mu mu zauna lafiya, su ban kashe mu, kashin ma na wulakanci na cikin masallaci, kana ibada kana tare da Allah, amma ana son ka ana kashin ka. Imagine wace irin ƙasa ce muke ciki, wace irin ƙasa ce muke ciki. Su su ta abin da za su, duk zaluncin da za su, Allah baya bacci. Fir'auna ma yayi irin nashi, yayi yayi ya gaji, amma sun hana mutane. Ga mutane na suna kuka da kansu, suna cewa wasu ma masai suke shiga suna koyewa, wasu cikin ruwa suke faɗawa. Wannan wani irin bala'i ne? Ubangiji Allah ka yi mana maganin wa'annan, duk shugaba a zalimi Allah ka yi mana maganin.
Amin, muna godiya ƙwarai da gaske.
To ku huta lafiya.
To muna godiya. A Honorable, kasancewar lokaci ya ja, ina ganin bari mu baka dama da sauran karan lokacin domin yin mana bayani akan wannan kira-kira.
To alhamdulillah, ina tsammani mutane yanzu mu koma ga Allah kawai mu yi ta addu'a. Mu koma ga Allah mu yi ta addu'a, tunda abu ba haka ce ya fi ƙarfin gwamnati ba, sai dai a ce gwamnati ta ƙi yi. Inda ta so yi za ta iya yi, kamar yadda na faɗa ne. Wanda ba suna iya zuwa har su gansu su zauna da su, to kenan an ƙi yi kenan. To abin da muke roƙo shine mu koma ga Allah, mun za mu tashi zaɓe mu guji kuɗi, mu zaɓi mai mutunci. Kamar yadda wani da ya kira ya ce dokan ta ɓaci an yi a Yobe da Adama da wannan gaskiya ne, mai amfanar bai amfanar da komai ba. Ana ciki in an ce dokan ta ɓaci, mutane su ga kamar wani sauƙi ne, ba wani sauƙi ba ne ma za a samu. Dokan ta ɓaci shine kawai mu ga jiragen sama suna rugurgudun suna kakkashe 'yan banzan, 'yan ta'adda, don saboda mutane su zauna lafiya. Ba abin da ya fi zama ka zama cikin mutunci shirin zaman lafiya. Yau ko sauro ne ya dame ka, zaka kwashi gari, zaka nemi shelters ko zaka nemi mafitan da zaka samu ka samu a kanka. Mu dai mu koma ga Allah, kuma mutane su dinga la'akari. Siyasa ya zo yanzu ne za a fara jajiberinta, za a fara yi yanzu. To in suka zo su dubi wa za su zaɓa, su kiyayi kuɗi, su kiyayi fati, su dubi wa za su zaɓa. In suna nan suna maganan fati, suna maganan kuɗi, to za su ci gaba da samu. Kaga ai yadda by election, zaɓen cika gurbi a Hausa, yadda ya kasance. To in suka ce za su dinga bin maganan kuɗi, haka za a dinga ta tafiya. Su ma da laifin su, talaka mai zaɓe, ka je ka zaɓi mutum kuma ka dawo kana kuka da shi.
Bayan an ce ka zaɓi mai kyau, ka ce a wannan yana da kuɗi, kuma ka zo kana kuka da shi. To mu dinga komawa ga Allah, muna gaya wa Allah damuwar mu, shine zai yaye mana. Allah kuma baka zama kawai ka ce ka roƙe shi baka tashi ba, kai ma ka tashi. Na gani a wasu jaridun da bai tabbata ba, wai wani dan majalisa ko a Katsina ne ya sayi makamai ya raba wa mazaɓansa. To wannan ni ban ga wani gwaninta a gurin ba. Allah dai ya sawaka.
Amin.
Allah ya sawaka.
To wannan haka yake, masu kallon mu, shirin na siyasar mu aiki nan da ji tattauna ta mu tare da shi a Honorable ba wato Umar Musa Gitalon da ke sani akan tattalin arziki. A yanzu kam lokaci yayi da zamani ta wurin shirin. Fatima, gare ki.
To masu kallon mu, a daidai wannan gaban zamu nan naɗa tabarmar shirin namu. Ni Fatima Muhammad Mudi nake cewa da ku a huta lafiya.
To masu kallon mu, duka duka abin da ya samu kenan, sai kuma gobe idan Allah ya kai mu muna ɗauke da wani sabon shirin. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan da na shirya na gabatar, sai kuma mai lura da shirin shugaban sashen Hausa Malam Umar Muhammad Gombe, bakon namu Honorable Umar Musa Gital, muke mana fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.